A nan Allah maɗaukakin sarki sai ya ce fal yawma nunajjika bi badanika, a yau za mu tserar da kai da gangan jikinka, litakuna liman khalfaka. A nunajjika, waɗansu suka ce ma'anansa bi ma'ana abun nan narfa'uka ilan najwa, abun nan za mu ɗaga ka zuwa kan tudun mun tsira, wanda kuma shine almakanul murtafi'u min al-ard. Za mu sa ka fito gangan jikinka ya zauna a waje ta yanda za a zo a ganka. Litakuna liman khalfaka aya, saboda yan bayan ka zama musu aya. Da yawa daga cikin malamai na da suka ce Banu Isra'ila ne waɗanda Annabi Musa ya samu ya tsere tare da su, suka riƙa cewa ka da gaske yanzu Fir'auna ya mutu, yanda Fir'auna ya kai innan ka a ce Fir'auna. Shine Annabi Musa ya ce ku koma ku je ku ga gawarsa, saboda Allah ya mun alkawarin cewa zai tseratar da gawarsa, ita ba za ta zauna a cikin ruwa, namun cikin ruwa, abubuwan cikin ruwa su cinye gawar ba, sai kun gani. To shine sai Allah ya tserar da gawar, sai suka samu suka zo suka gani. Galibin malaman tafsiri aka suka ce. Kama wani abun mamaki da wannan Alkur'ani wanda zai ƙara mana imani da wannan Alkur'ani shine bincike na baya-bayan nan na kimiyya da ya tabbatar da cewa wannan gawar tana nan har yanzu, kuma wannan gawar an gano ta a yanzu haka, kuma tana nan ma a ƙasar Masar. Waɗanda suka samu daman zuwa sun je sun ganta daga cikin museum ɗin nan da yake birnin Alkahira. Akwai wannan gawar wanda aka ajiye ta, tana cikin wato abin nan a cikin wannan wurin ajiye kayan tarihi. Ga ɗan bayani dangane da wannan. Har zuwa ƙarshe-ƙarshen 19th century, duk mutane waɗanda suke karanta Alƙur'anin nan sun ɗauka cewa wancan Fir'auna da ake maganan za a tserar da gawarsa an yi ne wa mutanen Banu Isra'ila kawai su gani. Da Allah ya ce litakuna liman khalfaka aya, don ka zama aya ga wanda za su zo a bayanka, suna fassara da cewa sun gan shi zuwa lokacin, daga baya kuma kamar yadda kowace gawa take ta lalace. To amma kuma saboda wannan Alƙur'ani ya ƙara tabbatar mana da gaskiya, mu yi imani da shi da ma waɗanda ba su yarda da shi ba, in dai har sun yarda da kimiyya na zamani. To zan karanta muku rahoto daga jaridar New York Times da kuma Arab News wanda aka buga tun 1 ga watan Maris 2013, wanda suka sa labarin "The Story of Maurice Bucaille's Inspiring Conversion to Islam". Wani babban likita ne da ake ce masa Professor Maurice Bucaille, wanda shine ya jagoranci wato tawaga ta likitoci waɗanda za su yi bincike akan wata gawa da aka tsinta. Wannan gawar, bincike-bincike na archaeologist waɗanda suke yi a ƙasar Masar, wanda dama sun saba saboda samun tsofin athar na waɗanda masu mulkin baya na fir'aunoni suka riƙa yi a wato ancient Egyptian civilization, suke ajiye su a wuraren tarihi. Dama in ka ji zaga suna da yawa. Ana ƙoƙarin tono wannan, sai Allah ya sa a 1 ga watan Yuni 1886, 1 ga watan Yuni 1886, sai Allah ya sa aka samu wata gawa. Wannan gawar aka same ta tana nan lafiya, ƙarƙashin jagorancin wani archaeologist da ake ce masa Sir Grafton Elliot. Abin da ya ba su mamaki shine wannan gawar, a cikin bincike su kenan, sai suka samu ta bambanta da sauran abubuwan da da wato sarakuna na fir'aunonin baya na Masar suka riƙa ajiyewa, wanda dukansu ake sa musu sanadarai ne wanda zai iya ajiye gawa ba za ta lalace ba. Amma wannan gawar babu komi a jikinta sai alama ta gishiri-gishiri a fatar jikinsa. Wannan gishiri-gishirin da suka ɗauka suka bincika, sai suka samu gishirin da in mutum ya shiga cikin teku ya nitse ya fita ake samu jikinsa ya yi fari na gishiri-gishirin da kake gani. Duk wanda ya wanka a teku ya san da wannan, zai iya gani. Don haka wannan sai aka ajiye wannan gawar a medical school na Cairo University har zuwa shekarar 1947, tun lokacin da aka samu, kamar yadda na ce, a 1886. Ana nan, ana nan, shugaban ƙasar Egypt na lokacin da aka samu shine Taufik Basha. Har aka zo 1947, sai aka ga waɗannan abubuwan da aka ajiye ɗin a medical school a Cairo University sun fara lalacewa.
Sai aka ce a ɗauke su, saboda suna neman kuɗi da su a matsayin hanyoyi na samun kuɗin shiga na masu zuwa yawon buɗe ido. Sai aka ce a kai su Faransa a sake musu aiki ta yadda za a sa musu sanadaran da ba za su lalace ba, a dawo da su a ci gaba da samun kuɗi. Sai aka ɗauka suna da yawa, cikinsu har da wannan gawar da aka samu a 1886, wanda ita iya ɗan bincikensu sun da ya samu yana da bambanci, kuma an samu fatar jikinsa akwai gishiri. Sai aka kai ƙasar Faransa. Da aka kai ƙasar Faransa, sai ƙasar Faransa ta karɓi wannan aiki, kuma sai ta damƙa ƙarƙashin wani team na medical experts waɗanda za su yi bincike a kansu, ya za a yi a preserving ɗinsu yadda za su daɗe ba su lalace ba. Suka samu cewa za a sa musu nuclear radiation ta yadda zai ɗauki shekaru da karnoni ba zai lalace ba. To amma abin mamaki, shugaban wannan team ɗin shine Professor Maurice Bucaille. Professor Maurice Bucaille sai hankalinsa ya fi tsayawa akan wannan wanda yake da gishiri a jikinsa. Sai ya ce shi bari ya ƙara dubawa me yasa wannan ya zama haka. An yi an yi a wanke, an kasa cirewa. Don haka sai ya sa aka yi bincike kamar na autopsy a cikin cikin. Sai aka ga abubuwa da yawa waɗanda suka bambanta da sauran gawawwakin. Kaɗan daga ciki shine an samu traces ɗin wani abu na yashi da taɓo a cikin cikinsa. Sannan kuma aka samu wani abu na ɓangaren hancinsa ko fuskarsa ya ɗan yayyakushe, wanda suke cewa daga baya sun gano alamar wannan kafin ya mutu ya yi ta ƙoƙarin, wato yadda yana yakusar fuskarsa, yadda har ya yakushi kansa. Sannan kuma alama ta nuna ya sha gwagwarmaya da wahala kafin ya mutu. Sannan abin cikinsa ya nuna cewa akwai taɓo a cikin cikinsa. Sai ga hadisi ya inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, wanda Malam Albani ya inganta cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, cewa Jibrilu ya zo ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma da ka ganni lokacin da Fir'auna ya zo mutuwa yana ƙoƙarin yin kalman shahada, sai na ɗebo taɓo sai na taɓa masa a cikin bakinsa don bana so Allah ya masa rahama bayan wannan tsiyar da yi. Sai ga hadisi ya inganta, Jibrilu ya ce wa manzon Allah sai ya sa taɓo a bakinsa, yanzu kuma an samu taɓo a cikin cikinsa. Wannan abun sai ya sa shi Professor Maurice Bucaille sai ce kai, da sauran bincike fa. Don haka aka gama da wannan gangan jiki, aka mai da shi ƙasar Masar. Sai ya zamana shi sai ya ci gaba da bincikensa akan me yasa, me ya samu wannan gawar. To kawai shine sai da aka zo wani conference a ƙasar Saudi Arabia. Aka zo wannan conference in conference ne na malam na ƙwararrun likitoci a duniya da abubuwan da suka gawo na ci gaba. Shine zo ya gabatar da wata ƙasidarsa wadda ya sa wa suna binciken da na yi akan gawar, wato sunanta Modern Medical Investigations, no, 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 Mummies of the Pharaohs, Modern Medical Investigations. Ya ce ga abin da suka samu a team ɗinsu. Sai zo ya gabatar. Sai ce abin da ya dame shi shine shi dai ya tabbatar da cewa ya yi abin gwaninta da ya gano wannan gawa da ta daɗe, kuma a cikinta akwai wani abin da shi ya gano wanda duniya bata gano ba. Sai wani cikin likitocin da yake wurin musulmi sai ce masa, wannan abin da ka gano gashi na a cikin Alkur'ani. Sai ya buɗe masa Suratu Yunus, nan wurin da muka karanta, ya buɗe masa translation ɗin Turanci. Shi bai taɓa ganin Ƙur'ani ba, kuma bai taɓa tsammani a cikin Ƙur'ani akwai wannan abun ba. Sai ga wannan ayar. Bayan ya gama abun, ya samu shi da kansa yana gani shi a duniya ya gama yin abun gwaninta. Shine kawai sai ya ga Allah ya ce, a yau za mu tseratar da gangan jikinka saboda ka zamo abun izina da aya ga wanda za su zo a bayanka. Wallahi a lokacin ya ce na yi imani da wannan littafi cewa littafi daga Allah ne, kuma na yi imani da addinin wannan littafi. Ya zama musulmi a lokacin. Professor Maurice Bucaille ya zo ya zama mai amfani ga musulunci. Shine wanda ya zo ya rubuta, ya yi littattafai da yawa. Babban littafinsa da ya fi kowanne shahara shine Quran, Bible and Science, wanda kuma shine ya zama father and founder of wani abin da ake ce Bucaillism, wanda shine bincike na kimiyya wanda za a jingina shi da Alkur'ani da addini. Duk wanda ya wannan a yanzu da zai faɗi wata aya da take da alaka da kimiyya ta zamani, ya biyo bayan wato Maurice Bucaille ne. Shi yasa ma ake sa wannan abun da cewa Bucaillism. Wannan bawan Allah ya rayu a musulunci kuma ya rasu A watan Fabrairu a 1998. Allah ya gafarta masa. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da zai ƙara nitsar da mu, ya kwantar mana da, ya ƙara ba mu nutsuwa mu yi imani da wannan Alƙur'ani. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq aw lam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Wanda yake neman ƙarin bayani ya duba Arab News, labarin su na March 1st 2013. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.